Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ina ta addu'a Allah ya raba ni da fim idan ba alkhairi, amma sai ci gaba nake, cewar Adam A. Zango. A ci gaba da kawo muku dambarwar da ke faruwa tsakanin 'yan fim da malamai, jarumi Adam A. Zango ma ya tofa albarkacin bakinsa, inda ya bayyana ya daɗe yana addu'ar idan ba alkhairi a fim, Allah ya gaggauta cire shi daga harkar. Amma har yanzu Allah bai kawo sanadin barinsa ba. Maimakon hakan ma sai ƙarin ɗaukaka da yake samu, da sauran maganganu da ya kan mas'alar.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwana 'yan fim da kuma masoyan mu abota kallon fina-finan mu da kuma sauraron waƙoƙin mu. Abubuwa sun cakuɗe game da wannan huɗuba da wannan malamin yayi, malam, oh God. Wannan malamin da yayi huɗuban da yayi ya harzuka 'yan fim sosai. Ranmu ya ɓaci. To amma magana ta gaskiya shine Bahaushe ya ce idan bera da sata to daddawa ma tana da wari. Idan za mu gyara kawai mu gyara. Maganan gaskiya kenan. Ni da kai da ke da ku mun san inda yake da buli ko in ce huji a cikin masana'antarmu, mun san inda yake a ɗinke. Ba yau aka fara yi mana wannan huɗuban a jihar Kano ba. An yi mana huɗuba da yawa, an yi addu'o'i a kanmu, an yi alƙunuti. Kuma duk wannan abin da ake yi fa yi ake wai don mu gyara. Amma ina, kowa yana can yana sabgarsa. Idan kaga 'yan fim sun haɗa cincirindo a wuri, to za a ba mu kuɗi ne ko kuma biki ne na ɗan uwanmu ɗan fim, za mu zo mu caccashe a taka rawa ko kuma mutuwa a kai. Shi kanshi mutuwan idan ba babban jarumi ba ne ko babban producer ko director ya rasu, ba za ka ga cincirindin 'yan fim ba, sai dai makusantarsa. Ka sani, na sani, kin sani. Aikinmu kullum shine mu je studio mu ɗauki hotuna waɗanda suka dace da waɗanda ba su dace ba, a zo a yi ta liƙawa a social media. Wannan yana birthday, wannan tana birthday, duka a nan ake ganin mu. Ba za ka ji an cewa ana maulidi ga ɗan fim ba, ana yin musabaka ko wa'azin ƙasa ko wani abu da ya shafi addini ko al'ada, ba za ka gani ba. Amma maganan gaskiya shine manyan mu suna iyakacin ƙoƙarin su wajen ganin sun toshe wata baraka da take tunkaro mu. Idan suka kira mitin domin a zauna a tattauna kan wani abu da zai iya jawo mana tashin hankali ko kuma jawo mana matsala cikin al'umma, wallahi ba za ka ga ɗan fim ba. A sai dai su da su, su ya su, su zauna su yi mitin da wasu kalilan wanda suka amsa kiran. Amma ba za ka ga musamman matanmu, ba za ka taɓa ganin su a gurin da aka ce taron 'yan fim ba ne yau za a yi a guri kaza domin a ja hankalinsu akan wani abu da mutanen gari ko in ce masu kallon mu suke ganin ba daidai ba ne a gyara. Ba za ka gan su ba, ko in ce ba za ka gan mu ba. Amma dai kowa a cikin 'yan fim, mutane da yawa suna da iyali, mata da 'ya'ya, manyan babban gida ma in ce malamai, wasu ma iyayensu malamai ne sosai, wasu kuma masu sarauta ne ma da shauransu. To idan muna tunanin cewa an san fuskar mu a duniya, duk abin da muka yi za a kalla, to mummunan abin da muke aikatawa ma za a kalle shi a duniya, ko kana so ko baka so. Me mafita? Mu gyara. Mu gyara fakat, wannan kawai shine. Kuma zance kamar yadda na ji a wato huɗubar malam ya yi magana akan me yasa ba ma auren 'yan uwanmu 'yan fim, ko kuma me yasa ba ma saka 'ya'yanmu a cikin fim, ko kuma me yasa ba za mu fatan su zama 'yan fim ba. To ni da addu'a ta a kullum na yi a baya, zan kuma ƙara yi yanzu. Da hanyar da zan bi wajen ganin ƙoƙarin cewa duk wanda take kamfani na ko yake kamfani na, ina ƙoƙari sai na bashi daidai wa daidan tarbiyyar da zan iya yi. Saboda abin shine, ina so jama'a ku fahimci cewa fa idan mace ta fito daga gidan iyayenta ta shigo wannan masana'antar, to duk fa abin da ta koyo a gidan iyayenta shi za ta zo cikin masana'antar ta yi. Kar ku ɗauka cewa a'a, da in ta shigo a cikin masana'antar take ɗaukan wannan, a'a. Magana ta gaskiya kenan. Idan har iyayenta ba su iya ladabtar da ita, su zaunar da ita a gida ba, su hana ta shiga fim ɗin, duk yadda ta kasance tana son yin fim ɗin, in ba su iya ba, to waye yake tunanin a cikin masana'antar Kannywood wai zai ba ta tarbiyya? Sai dai ka yi iyayenka domin a gurinka take, kai ka kare mutuncinka. In ta yi abin da bai dace ba, ka tsayar mata. In ya kai na kora ne ma, ka ce ba zan iya ba. Dan ni na sha yin haka. Da na koma a cikin masana'antar fim na shiga matsaloli irin waɗannan, Na ga abin ba zai gyaru ba, sai na koma ni gyara gidana kawai. Duk wanda ke karkashi na a masana'antar nan ya san cewa ina ƙoƙarin ɗora yara akan abin da ya dace. Sauran kuskuren kuma da muke, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya yafe mana. Amma ni ina bakin ƙoƙarina saboda na ga cewa babu ba shirya ranar da za a yi a ɗauki mataki akan waɗanda suke jawo mana matsala a cikin al'umma ba. Wannan al'umma fa da suke complain, jama'a 'yan fim, ina so ku sani cewa fa su ne masu kallon namu. Ba ka da wani gata a matsayinka na ɗan fim idan babu masoyan nan. Kuma ko da a ce mutum 10 ne a cikin masoyanka guda 100 suka fito suka ce kaza, suka faɗi, suka yi zagi ko kuma suka yi faɗi wani aibu, to kowa yana fitar da abin da ke zuciyarsa ne ta hanyar da yake ganin ta haka shi zai iya faɗa a gyara ko kuma a ji. Wani sai ya yi zagi za a saurare shi, wani kuma nasiha zai yi, wani kuma addu'a zai yi kawai a gefe. Ya kamata mu riƙa considering ɗin 'yan kallon mu, muna ƙoƙarin yi musu abin da suke so, ba wai abin da mu kawai muke so ba. Ni dai na san na aure 'yar fim, duk da ba ma tare. ‘Ya'yana ba wanda ba na tsammani a cikin ‘ya'yana akwai wanda bai taɓa yin fim ba. Na saka su a cikin fim, kuma duk wanda yake so ko gobe ne zan bar shi fim. Addu'a ta kullum shine,
Addu'a ta kullum shine idan wannan
ya canza min sana'ar da nake ciki ba alkhairi ba ne, Ubangiji Allah ya gaggauta fitar da ni a cikinta. Kuma na tabbatar da wanda yake bi na sosai ya san na yi irin waɗannan addu'ar kusan shekara 10 ko 7 da ya wuce. Amma kuma Allah sai ci gaba da ɗaukaka ni, ya ci gaba da buɗa min hanyoyi, na ci gaba da abin da nake a cikin masana'antar. Sakan sai ya nuna min cewa Allah ya fi ni sani, shi yasa bai kawo dalilin da zan fita daga cikin masana'antar ba, tunda Allah shi maji roƙon bayi ne. Na tabbatar da cewa in na yi addu'a, in bata amsa yau ba, gobe, jibi, gata, shekara 1, shekara 2, Allah zai iya amsa min a lokacin da yake ganin shine daidai. To har yanzu akan bakana nake, in dai sana'ar fim ba sana'a ce wadda take alkhairi a gare ni ba, Ubangiji Allah ya fitar da ni cikin gaggawa. Saboda abubuwan da muke yan fim a cikinmu, wallahi miwa kanmu faɗa. Yanzu an kai lokacin da ɗan fim da ɗan fim za su haɗu a gurin taron siyasa su yi faɗa, a yi yanke-yanke da sare-sare. Abokina abokinka, ƙanina ƙaninka, 'yar kamfani na 'yar kamfaninka. Har ana iya ɗebo mutane a waje waɗanda ba 'yan fim ba da za su iya shigo su taya mu faɗa. Wai da ni da group ɗin wani za mu zo mu faɗa, mu kace-kace, mu zage-zage. Bayan an gama zage-zage on social media, wannan ya gama tona wancan asiri, wannan ma ya tona wancan asiri, ai kaza da kaza da kaza. Al'umma duk suna ji, suna kwashewa, sun ga ɗaya, sun ga biyu, sun ga 100. Wai kuma mu 'yan fim mai tunanin cewa wai a'a, wannan abun ba laifi ba ne. Ya za ki fito ki ce wane kaza kaza ne, wane ɗan iska ne, wane ya yi min kaza, kai ma ka fito ka ce kaza da kaza, kuma wai ka ce wai a yabe ka, kuma a ce wai kai mutumin kirki ne. Babu girmama na gaba, babu, inda harkar fim ne. Iyaka ni da nake zaune a nan, na san waɗanda suke girmama ni. Daga cikin waɗanda ni na kawo su cikin harkar ma, na ba su gudunmawa suka zama wani abu, na san masu girmama, na san masu zagi na, na san masu faɗar aibu na. Harkar ta cakuɗe duk irin, babu dalilin da za a ce wallahi Allah wai ba za a riƙa yin huɗu ba irin waɗannan akan mu ba, kuma mu ce wai me in an ce sauƙi kayanka sai zama sauƙi mu raba. Kawai laifinmu, ko kuma ce laifin 'yan kallonmu, shine ɗora wani akan laifin wani. Idan wancan ya aikata laifi, sai a yi mana jam'u. Kwanaki ba ma daɗe ba zuwa na yi kwanaki, script ya kira ni wani fili na a duniya akan zan je in rina kaina ya canza kala. Na je na rina kaina na canza kala, kuma na zo na yi acting ɗina na gama. Amma babu irin zagin da ba a yi min ba a dalilin wannan rina gashin da na yi. So irin wannan fahimtar da ke tsakaninmu da wasu daga cikin 'yan kallonmu ba daidai ba ne. Saboda yadda ka ga mutum a zahiri, in ka gan shi ido da ido, da yadda yake yin a wajen sana'arsa suna da bambanci. Amma hakan ba zai sa ka iya fita daga Irin waɗannan tunani na wasu daga cikin masu kallon mu, a zagi iyayena, aka zage ni, aka zagi ƴaƴana, da aka duk wani abu da kake tunani an zage ni, na gani kuma na ji, amma ba zan taɓa baka amsa ba. Ko gobe ka ƙara yi, ba wanda zan ba amsa, saboda ban isa in kare ba. In na kare na yau ma, gobe za ku bullo da wani. In na fito na sake karewa, za ku sake fito da wani. To Adamun da ne yake wannan. Yanzu girma yake zuwa yake kama mutum, ya kamata kowane step a rayuwa, shekaru, akwai abin da za ka iya yi. Idan ka bar shekarun kuma, dole wani abin za ka koma yi. Haka na ɗauki rayuwa. Amma a yadda malamai suke yin huɗuba a kanmu, mu muka jawo kanmu, mu muka jawo kanmu, ba wani ba ne ya ja mana, mu muka jawo kanmu. Kuma duk yaran da ke cikinmu, maza da mata, wanda muke ɗaukowa muke kawowa, ko kuma suke zuwa su roƙe mu mu saka su a cikin wannan harkar, babu dole. Saboda ni na kawo mata a cikin wannan harkar, da waɗanda iyayensu suka kawo su, da waɗanda suka kawo kansu. An waye gari lokacin da suka yi suna, suka sami ƙofa da za su iya yin komai da kansu ba tare da taimako na ba. Ni ne na farko da na fara zama mutumin banza, ɗan iska wanda bai isa ba a gurinsu. So dole ne sai mun yi. Ni yanzu na haƙura da ɗaukar sabuwar jaruma, wai in ce zan kawo ta, tunda ba zan iya bata tarbiyya ba. To the best thing shine in daina, in zauna lafiya, kada wata rana mutunci na ya zube a dalilin wata wanda take karkashi na. Saboda duk abin da za ta je ta faɗa a kaina, ko ƙarya ne, yadda za a yi. To in kare mutunci na in daina shine daidai. Don haka ina roƙonku masu kallon mu da malamanmu da manyanmu, a riƙa shiga cikinmu ana ba mu shawarwarin da ya dace domin mu riƙa yin abin da ya dace. Akan shiri na mai suna Ahalul Kitabi, akalla mutane kusan 5 in ba su baka ba sun karɓa addinin musulunci. To yanzu sai a ce wannan addinin musulunci da suka karɓa saboda sun kalli fim ɗina, shi ma ba a buƙatar musuluncinsu? Kaga ba zai yiwu ba. Allah ya daidaita tsakaninmu da malamanmu da manyanmu duka. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu da kuma wannan.
Sidirehan Beauty. Sidirehan Beauty kayan mu na da nagarta. Sidirehan Beauty. Tsarin siyan daidai ku zo idan har ka buƙata. Sidirehan Beauty. Zabiya wurin arziki da ku babu karanta. Sidirehan Beauty. Sidirehan Beauty rabu yanzu ga.
Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Ina mai buƙatar mazauni? To ga naki. A yau insha Allah ina tafe da ingantaccen maganin na Sidri Hand Big Bottom 15 Days. Cikin kwana 15 yake aikinsa. Ina mai cewa na gwada na gwada maganin mazauni amma bai mun ba, to ki zo ki ga da wannan. Siyan ɗaiɗai ko sari, a tuntuɓe ni ta nambar wayan nan, sai kun zo.
Sidirehan Beauty kamfani.